To, assalamu alaikum jama'ar faɗin duniya, muna muku fatan alheri. Yau gashi mun yi kamun babba, amma an ce waƙa baki mai ita tafi daɗi. Za mu so ka gabatar mana da sunanka.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai kowa ya san sunana Aminu Bature Kuceri, Zamfara State, Tsafe Local Government, Jarman Kuceri, Baradan Kuncin Kalgo, National Chairman na damben gargajiya na ƙasa, ƙauren jihar Yamma, kuma darakta na kamfanin Damben Warriors.
To masu saurare, kuna da ji sunansa ya faɗa. So za mu so kamar yadda ka gabatar mana da kanka, menene ƙudurinka a harkar Dambe Warriors a matsayinka na national chairman na ƙasa?
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, ɗan jarida, na ji daɗin wannan tambayo da kai man, kuma insha Allah zan baka amsa mai kyau wadda ya kamata in baka insha Allah. Da farko dai kowa ya sani mu ƙungiyoyin damben Najeriya wanda muka jure muka riƙe dambe har ya kawo wannan matsayin na yanzu. Kowa ya san irin gwagwarmayar da muka shawo tsakaninmu da 'yan wasanmu 'yan dambe a Najeriya. Tun dai ba mai kama mana, kuma muna kira ga duk 'yan jarida in za su yi mana interview, muna kira ga shugabanni, ga zuwa masu hannu da shuni akan su sa mana hannu akan wannan wasanmu na gargajiya ya ɗaukaka ya ci gaba. Muna kira ga kowa, duk wanda Allah ba dama ya yi amfani da damarsa da ikonsa ya sa mana hannu a cikin wannan al'amarin damben gargajiya na Najeriya, wanda wasanmu ne na gargajiya wanda kowa ya sani wasan Najeriya ne dambe. To alhamdulillahi, a cikin kiraye-kirayen da muke yi muna neman mataimakan da za su taimaka mana, muka samu wasu wanda suka shigo mana, muka haɗa wannan ƙarfi da ƙarfe. Damben nan muna bi gari gari muna yin shi, muna ɗauka muna tura har Allah Ubangiji ya sa dai dambe ya samu ci gaba. A yanzu matsayin da ake ciki, ɗan dambe suna ɗaukar albashi, ɗan dambe suna da allowance, ɗan dambe suna da inshora, ɗan dambe suna da makaranta na koyon karatun islamiyya da koyon karatun zamani na boko. 'Yan dambe suna ɗaukar albashin da ba ƙaramin ma'aikaci ba zai iya ɗaukar albashin da ɗan dambe ke ɗauka ba. Kuma yanzu damben nan da za a buga, wanda za a buga na final da za a yi a National Stadium a Abuja, ka sani ɗan dambe zai sa in ya ci zai ci miliyan 1. Kawo ga miliyan 1 ɗin nan ta ishe ka sadaki, miliyan 1 ta ishe ka noma, miliyan 1 ta ishe ka jari. To balle insha Allah muna sa ran ma ga yanda muke tsammani, wallahi in Allah ya duniya dan manzo bi iznillahi harkar damben gargajiya ta ci gaba. Saboda mi zai sa in ce maka ta ci gaba? Saboda da kana ganin yan damben da ake ɗaukar su kamar wasu kiriminoni ko kamar wasu wanda ma ba su san aiki ba ko ba su da aikin yi. To yanzu dambe ya ci gaba sosai, saboda uwayen yan dambe suna kiran mu suna sa mana albarka. Ba ɗaya ba biyu ba, ni dan baban ɗan dambe ya kira ni ya sa mana albarka, ya ce dan yaron shi ya kai mashi tallafi a cikin wannan lokaci da ake ciki, ya taimake shi noma bai yi da kanshi ba, ya biya mai an mashi noma, ya zo ya gyara mai gida, ruwa ya ci gidan shi, kwano ya lalace, ɗan dambe ya zo ya gyara ma uwayen shi gida suna ciki zaune. To kaga uwayen nan sun kira mu sun sa mana albarka, kaga ashe kawai dambe ya ci gaba. Sannan akwai malamai da aka ɗauka masu karantar da 'yan dambe karatun zamani da karatun addini, don saboda ba a son abun a yi shi a jahilci, ana so kamar yadda suka fara samun kuɗi to kuma su samu ilimi. Saboda babban abin da yake kawo ƙalubale a cikin Najeriya yanzu rashin ilimi da jahilci da rashin kuɗi, talauci kenan. To yanzu an ce ɗan dambe yana ɗaukar albashin 570, albashi kenan. Alawusin ɗin shi yana ɗaukar 260. Ka gani? To ashe ko kaga ɗan dambe ya samu ci gaba. To don haka muke bugun gaba da cewa insha Allahu lokacinmu na dambe ya fi wani lokaci, an kuma samu ci gaba ba ƙaramin ci gaba ba. A yanzu kaga a stadium ɗin nan, saboda tsabai ci gaban dambe, mun zo ga mai girma minista Hannatu Ade ta ba mu dama kuma ta mana hanya, ta samu a cikin babban stadium na Abuja, kuma ta ba da motocin da za su yi sufuran ɗauko 'yan kallo kyauta kuma a mai da su kyauta. Kaga babban minista, Ubangiji Allah ya saka mata da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka ta a cikin wannan harka nata na ɓangaren da aka bata. Ubangiji Allah ka tabbatar mata da alheri. Kuma in baka manta ba, a lokacin da muka je Kano, mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, Allah ya ƙara mai daraja, Allah ya ƙara mai girma, Allah ya ƙara mai ɗaukaka, Ya anshe mu hannu biyu da na je mashi da kamfanin Damben Warriors, kuma aka fahimtar da shi, aka gaya mashi manuhar Dambe Warriors taimaka ma matasan Najeriya da abun yi da hanyar da za su samu abin da za su taimaka ma wasu. Saboda yanzu 'yan dambe suna ɗaukar albashi. Mai martaba Sarkin Kano ya yi mana ƙari, ya ce to bayan wasan, cikin wasannin gargajiya, bayan wasan dambe akwai kokuwa, akwai langa. Yanda muka ɗaukaka dambe, Allah Ubangiji ya ɗaukaka dambe ya ci gaba. To shi ma ita ma kokuwa da langa kada a batta baya. Abinda huɗubar da mai martaba Sarkin Kano ya mana kenan, kuma ya ƙara jaddada.